Bismillahirrahmanirrahim. Mummunan zato, babi na uku. Ta ce tana ɗakina tana gyarawa. Ya ce da ta bari ta karya ai ko? Umman ta dube shi, ka manta yau Alhamis? Aisha ta fi mu ƙoƙarin azumin nan na Litinin da Alhamis. Tun ɗan zazzaɓin da ka yi kwanaki ni da kai muka saka shiririta cikin azumin. Ya gyara zama, shi ya sa ina matuƙar son Aisha. Duk da haka kuma ga shi lokaci ya yi da za mu rabu. Ta dube shi da sauri, ban gane za ku rabu ba. Ya ɗan yi jim sannan ya ce aure zan mata. Da sauri ta miƙe. Aure dai, aure aure dai. Ya yi ƙarfin hali. Mene ne to na ɗaga hankali? Ta zauna cike da damuwa tare da faɗin dole ne na tada hankali. To ko dai kana tsokana ta ne? Ya dube ta, kin ga na taɓa miki irin wannan maganar? Ta girgiza kai tare da shafa zufar da ke keto mata. Amma abban yara, Aisha bata isa aure ba. Ga ta dama ita ba ƙiba ba, ba ka ganin da ƙwara? Ya girgiza kai, ba wani ƙwara a cikin aure. Bautar Ubangiji ne, ba na son ki nuna damuwarki. Har ki karya mata gwiwa, ina son mu lallashe ta. Na san za ta damu ko don yadda take matuƙar son karatu. Ki ba ni goyon baya, ni ma ina son na rama alkhairan da aminina ya jima yana min ne, wato Alhaji Sadiq. Ta dube shi, tsira mishi ido ta yi, Alhaji Sadiq za ka ba ta? Ya ce shi ne. Shiru ta yi ya ce me kika ce? Ta girgiza kai babu komai. Sai dai tausayinta. Yarinya ce ga shi kuma suna Katsina ba kusa ba ne. Ya ce kada ki damu, aure babu inda baya kai mutum. Batun yarinta kuwa duk ba komai ba ne, shekara kusan 15 ai ta girma. Jiki ne ba ta da shi, na san Prince za ya kula da ita. Yanzu kira ta in sanar da ita. Cikin jimami ta ce to Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ta tashi ta kira Aisha. Kallonta yake yi a ranshi shi ma yana ƙara tausaya mata. Saboda sam ba ta da kauri don tsinken hannun tamkar na yara ƙanana. Ta zauna kusa da Umma, kuma ganin abban nasu ba da alamar wasa ba ya sa ta nutsu. Ta san magana ce mai muhimmanci zai mata. Ƙila batun komawarta makaranta ne nan da kwana 4. Ya katse mata tunaninta da faɗin, Aisha, ta amsa. Na'am Abba, ya ci gaba. Ina son zan miki wata magana, sai dai ina shakka. Cikin mamaki ta dube shi, sannan ta ce shakka Abba? Ta ci gaba, ba zan so in zama 'yar da iyayenta za su rinƙa shakka a kanta ba. Domin ba ni da burin bijire ma umarninku ko haninku. Ka faɗi ko ma me kake son faɗa ba tare da shakka ba. Ya numfasa tare da jin daɗin maganarta, sannan ya furta. Zancen zan miki aure ne. A tsorace ta dube shi, domin ba ta yi zaton faruwar haka ba. Amma sai ta dake ta kuma haɗiye wani abu da ke taso mata ta ce, to Abba. Ya ci gaba. Kuma Alhaji Sadiq wanda ya zo daga Katsina shi na zaɓa maki. Kanta na ƙasa ta ce to. Ta dube shi kamar za ta yi magana, amma tana jin da ta buɗe baki hawaye zai zubo mata. Don haka sai ta yi shiru. Ki yi magana mana, in ji Abba. Don ya fahimci tana son ta yi magana ne ta fasa. Sai ta yi ɗan murmushi sannan hawayen da take maƙalewa suka zubo. Ba ta share ba ta ce, dama zancen karatu ne zan yi, sai kuma na tuna cewa ai babu sauran karatu. Tausayinta iyayen suka ji, Abba ya ce insha Allahu za ki ci gaba. Yanzu ma za ki koma kafin mu tsaida lokaci, ina so ne dai ki sani. Ta ce to, ya ce tashi ki je, Allah ya yi miki albarka. Wanka ta shiga amma zama ta yi a bayi ta kasa wankan. Tunaninta shin menene dalilin Abba na aurar da ita bayan ya yi mata alƙawarin zama doctor? Kuka ta yi sosai cikin bayin tana tausayin kanta. Ta sani duk yadda aka yi Abba yana da dalili mai ƙarfi na yin hakan a gare ta. Sai dai ta sani ba yana nufin cutar da ita ba ne. Ba ta taɓa soyayya ba, ballantana ta ce ba ta son shi. Ta sani dole ne ta girmama shi, musamman in ta tuna taimakon da ya yi wa mahaifinsu. Ga shi mai kyau da kuma tsafta ma'abocin ƙamshin turaruka. Ta tuna sanda ya zo suke falo ƙamshinsa ya cika gidan ko'ina. Sam bai yi kama da shekarunsa ba, tamkar wani matashi ɗan shekara 30. Daga ƙarshe dai ta yi wankanta ta fito. Ko a ɗaki lallashinta Umma ta ƙara yi, kan cewa kada ta damu. Hajiya Jummai tana zaune bakin gadonta ƙafarta ɗaya kan ɗaya. Tunaninta yana can Jigawa ita kam sam ba ta so ba Alhaji ya yanke hukuncin ba wa abokin shi manajan wannan kamfanin ba, bayan ta jima tana mishi maganar ƙaninta. Ba ta so ta ga wani kusa da dukiyar mijinta, domin duk abin da ya tara nata ne tunda ba ɗa gare shi ba. Don haka dole ta kula da dukiyarta. Ta san kuma tunda shi ne gaba da ita zai riga ta mutuwa.
Dole ma ta san matakin ɗauka kan wannan kamfanin. Bari dai ta bari a gama gyaran. Daidai ya yi fakin wayar shi ta soma tsuwa. Ya duba, "Friend" ya furta sannan ya ɗauka. "Assalamu alaikum Friend, mun wuni lafiya?" "Lafiya lau Friend," Alhaji Sadiq ya faɗa. "Yarana suna lafiya?" "Lafiya ƙalau, batun aiki ne nake son ce maka an kusa kammalawa. Sannan sai batun taimakon da na ce maka zan nemo game da matsalarka. Da fatan kana da lokaci zan maka bayani." Alhaji Sadiq ya ce, "Ina ji ni kaɗai ne." Abba ya ci gaba. "Bayan istihara mun ga alkhairin aurenka da wata yarinya. Zan so ka samu lokaci ka zo." Shiru Alhaji Sadiq ya can ya ce, "Friends, na haƙura da duk wani aure yanzu. Mutane sun canfa ni da yawa, ba na son 'ya'yan mutane su yi ta mutuwa a hannuna." Abba ya katse shi, "Kai dai in ka samu lokaci ka zo." Ya ce, "Shi kenan, na gode." Sai da ya sauka masauki ya huta sannan ya yi ma friend ɗin shi waya cewa yana nan a Dutse fa. Abba ya ce, "Ka min bazata fa. To bari in zo in same ka inda ka sauka wancan karon ne?" "I, nan ne," in ji Alhaji Sadiq. Ya idar da sallar la'asar yana jan carbi. Abba ya sallama ya shigo. Alhaji Sadiq ya tare shi cike da fara'a tare da yi wa juna musabaha. Suka zauna. Sun gaisa Alhaji Sadiq ya ce, "Friends, ina yaran nawa? Sun koma karatu, hutu ya ƙare ko?" Abba ya ce, "Sun koma, yaya madam?" "Tana lafiya," in ji Sadiq. "Ta ce in gaishe ku," ya ari bakinta ya ci mata albasa. Ya ci gaba. "Na so in ce ka zo min da zoɓon nan da na sha a gidanka. Amma Abba ya yi ‘yar dariya. "Ai na zata gidan ma za mu je yanzu," in ji Abba. "Na fi son mu gama magana a nan, shi ya sa na sauka. Yi min bayani friend, don ni fa ba na son yadda 'yan garinmu suka shiga tsoro na, nan ma in shiga wannan halin." Abba ya ce, "Bari dai in baka labarin komai." Nan ya koro mishi bayanin yadda suka yi da Malam Dari. Alhaji Sadiq bai ji mamaki sosai ba, saboda ya san ita ce, shi ma ya sha ganin ta a cikin mafarkin shi. Ya dubi Abba, "Friend, ban sha mamaki ba, saboda ran da na ga yarinyar nan na san cewa ita ce nake gani cikin mafarkina. Amma hakan ba zai sa in aure ta ba, sam ba zan zama sanadin mutuwar 'yarka ba. Bayan haka ma da kunya in auri 'yarka, ai 'yata ce. Kuma da kunya. Abba ya ɗaga mishi hannu alamar ya yi shiru sannan ya ce, "Amma ka san cewa bai saɓa ma shari'a ba ko? Hasali ma wata sunna ce mai kyau ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi koyi da ita. Ka manta Sayyidina Abubakar alaihi salam babban abokin manzonmu ne. Sannan ya aura mishi 'yarsa Nana Aisha, Allah ya yarda da ita. Tana da ƙarancin shekaru, shi kuma ya soma manyantaka. Sam wannan ba abin kunya ba ne kamar yacce wasu ke faɗi." Alhaji Sadiq ya ce, "Friends, yarinyar nan ƙarama ce. Bayan haka mu duba irin yadda mata suke mutuwa a gidana." Abba ya sake katse shi da cewa, "Kai ne kake kashe su?" Alhaji Sadiq ya girgiza kai. "To," in ji Abba, "kwanansu ne ya ƙare, ita ma in nata kwanakin suka ƙare ko ba a gidanka ba dole ta tafi. Batun ƙanƙanta kuwa wannan ba wani uzuri ba ne, iyayenmu ko shekarunta ba su kai ba, me ya same su? In dai ba ka son ta ne shi kenan." Alhaji Sadiq ya dafa kafaɗar Abba, "Ba za ka taɓa haihuwar 'ya in ce ba na son ta ba. Na amsa kuma ban san bakin da zan iya maka godiya ba, saboda kai masoyina ne, cikin kowanne hali. In ba mai son ka ba wane ne zai yarda ya kai ɗansa mahalaka? Dan ni da kaina sai in rinƙa ganin tamkar gidan nawa mahalaka ce. Allah ya yi maka sakamako ya sa ita ce sanadiyyar warwarewar al'amurana." "Amin," in ji Abba. "To yanzu yaushe kake son matarka?" Alhaji Sadiq sai ya samu kanshi da jin nauyin abokin nashi. Ya yi shiru. Abba ya dube shi, "Don Allah friend kada ka ji komai, ba wata kunya." Alhaji Sadiq ya ce, "Abin ne sai yana bani mamaki. Ashe za ka haifi 'ya ni kuma in aura? To ai abin Allah ne," in ji Abba. "Yanzu dai yaushe ne za ka turo sai a saka rana, in ta dawo hutu a yi bikin. In ya so zan roƙi alfarma. Ko da je ka ka dawo ce don Allah ka yarje mata don tana son karatu. Burinta shi ne ta zama dakta. Don wannan kada ka damu friends, insha Allahu batun turowa daga na je zan masu Alhajinmu bayani." Daga nan suka ci gaba da hirar aikin gyaran kamfani. Bayan sun gama tare da cewa su zo su je gidan nashi. Alhaji Sadiq ya ce, "Anya sai nake ganin yanzu kamar gidan zai min wuyar zuwa." Abba ya miƙe, "To tashi mu je ku gaisa da yarinyar don tuni na yi mata bayani." Alhaji Sadiq ya dube shi da sauri, "Ta amince?" Abba ya yi murmushi, "Aisha ba ta musu ko gardama. Ƙwarai za ka ji daɗin zama da ita. Ko da na sanar da ita ba ta yi musu ba, amma ta yi zancen karatunta. In ka je yanzu ka ga sai ka shaida mata karatun nata yana nan. Insha Allahu."
To na gode, sai dai in har ba ta so dole ne mu bar wannan maganar. Murmushi kawai Abba ya yi, sannan ya miƙe tare da faɗin, shiryo mu je, bari na yi waya, ya fita. Umma ya kira ya ce mata ga su nan zuwa su da Alhaji Sadiq kuma yana buƙatar zoɓo mai ɗan sanyi. Falon Abba suka shiga, Umma ta leƙo sun gaisa tare da tambayar iyalan nashi da kuma su Hajiyar shi, ya ce duk suna lafiya. Ta koma kicin inda Aisha ke harhaɗa abinci kan babban tire. Umma ta ɗauka tare da faɗin, shiryo musu zoɓon bari na kai wannan. Tana direwa Abba ya dube ta. Ni fa da ke za ki haɗa min. Umman su, shi friend sa mishi nashi shi ɗaya. Wannan zuwan ba nawa ba ne na ƙawallinki ne. Murmushi Umma ta yi ba ta ce komai ba ta fita. Ta isko Aisha kicin tana ƙoƙarin fitowa. Ƙasa-ƙasa ta yi mata magana. Ki natsu ban da wauta, Alhaji Sadiq zai yi magana da ke. Kada ki ba Abbanku kunya. Ta ce to. Dama tsaf take, ta nufi falon Abba ta yi sallama ta shiga. Daddaɗan ƙamshinsa ya gauraye falon, ta ɗan saci kallon inda yake. Yana sanye da wani farin shara-sharan yadi wanda har ana iya ganin bes ɗin shi ta ciki. Kyan yadin ne ya bayyana tsadar shi, hular shi ƙube ce wacce aka yi ta da farin zare. Ta dire tire sannan ta zauna ƙasa kanta sunkuye ta ce ina yini uncle. Tun shigowarta yake kallon ta duk da cewa sanye take cikin hijabi bai hana shi ganin rashin jikinta ba. Shi kanshi tausayinta ya ji, ya amsa da cewa lafiya lau 'yar abbanta. Ta miƙe ta soma ɗauko filet don zuba mishi kuskus, ya ce bar shi Nana Aisha ba ni zoɓon nan na sha ba na jin yunwa. Ta ce to, ta soma zuba mishi cikin kofi ta rage tsawo ta bashi. Hakan ya burge shi, sannan ta koma mazauninta. Ya dube ta, ke ce kika yi wannan zoɓon? Ta ɗaga kai alamar i, ya kuma kafa kofin a bakin shi ya shanye ragowar na cikin kofin. Ki ce za ki dinga haɗa min in kin koma gidana can Katsina, ko ba za ki je Katsina ba? Cikin cinyoyinta ta tura kanta, ya ce gaya min. Ku yi haƙuri. Allah, ina karanta ina hasasowa ne kamar ga su nan zaune a falon nan. Ina ruwan godiya. Kai, wallahi wasu mazan da Allah sarki. Allah ya sa mu dace. Kai, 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 kai. Cikin cinyoyinta ta tura kanta, ya ce gaya min in ba ki son zuwa don ba na son ki takura. Ta ɗago kanta ta ɗan dube shi. In dai zan dinga zuwa makaranta ai ba komai. Ya ce da gaske kike yi? Ta ɗaga kai. Ya ce to za ki yi karatunki in ma makarantar da kike so zan bar ki ki yi abinki. Yanzu yaushe za ki koma? Ta ce jibi. Ya ce to shi kenan, in na kai jibi a garin nan sai na kai ki. Ta ce to. Bai san me zai ce mata ba ma, yana jin nauyin yi mata magana. Hannu ya sa cikin aljihun rigar shi ya ciro bandir ɗin 'yan naira 200 biyu, ga shi ki yi shopping. Ta ce a'a ka bar shi na gama shopping ai. Yayyai ta ƙi amsa. Ta nufi cikin gida. Abbanta ya ce har kun gaisa? Ta ce i. Ta shige ɗaki bakin gadonta ta zauna. Mutumin yana burge ta, ya iya gayu mai kyau da shi. Tun da ya ce za ta yi karatu ba ta damu ba, sai dai za ta yi kewar ummanta da Abba. Washegari tafiyar shi ta kama don haka ba zai samu kai ta makaranta ba. Abba ya ce kada ka damu, dama da akwai motar da ke kai su kuma ita ce ke ɗauko su. Ya ciro kwalin waya 'yar mai kyau ƙirar Nokia, ga shi ka ba 'yar gidan tawa in dai babu damuwa. Saboda ka san ba zan dinga samun zuwa ba duk da na san ba za ta da ita makaranta ba. In ta dawo ma rinƙa gaisawa, don na ba ta kuɗin ne ta ƙi amsa shi ya sa na siyo mata da na fita ɗazun. Abba ya ce ita da za ta koma makaranta ka sai mata waya? Alhaji Sadiq ya ce ka dai ba ta ƙila ma za ta fi amsa min magana a cikin wayar. Shi kenan in ji Abba, Allah ya biya maka da gidan aljanna. Bari na turo ta ku yi sallama. A'a ka bar ta tana jin nauyina yarinyar tana da kunya ba na son matsa mata. Shi kenan suka sake yin musabaha sannan ya shiga mota sai Kano. Ya bar motar a gidan shi na nan Kanon, sai ya hau jirgi. Labarin da Alhaji Sadiq ya zo masu Hajiyarmu da shi sun ji daɗi. Amma suna fargaba sai dai Alhajinsu ya kawo shawarar a miƙe da roƙon Allah tun kafin bikin. Ya ce zai samu malamai kuma zai sanar masallatai a saka su a cikin addu'a. Nafisa Auta ita ma cewa ta yi Yaya Sadiq ni ma insha Allah zan soma tsayuwar dare tun daga yau. Ya dube ta kin yi alƙawari fa? Ta ce insha Allah yaya zan cika. Shi ma dama Allah yake gaya mawa a kullum, sai dai ya sha alwashin dagewa. Ya dubi Hajiyarmu wacce har yanzu ba ta ce komai ba.
Sannan bai karanci wani abu game da zancen a fuskarta ba. To masu saurare, bari mu.